Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Sunana Abubakar Abdulsalam Muhammad Gwale. Na buƙaci in yi wannan video live nan take baya ga abubuwa na takaici da na dinga ji yanzu a social media da kuma jiya da shekaran jiya tun bayan faruwar wannan titsiye da aka yi, wanda alhamdulillahi rundunar sunna ta ci nasara akan rundunar ɓatanci ga sahabbai da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Haƙiƙa kowa ya ga irin abin da ya faru game da abin da ya shafi wannan al'amari na titsiye, kuma ba abin da za mu ce da Allah subhanahu wa ta'ala sai godiya. Muna gode masa a bisa damar da ya bayar duniya ta ƙara jin irin wannan ƙazantar da wancan bawan Allah mai suna Abdul Jabbar Nasir Kabara yake yaɗawa da sunan karatu. Kuma alhamdulillahi wato muka ji muka gani wato ainihin 'yan uwa Sheikh Dr. Rabiu Umar Musa da Malam Kabiru Bashir Abdulhamid da Malam Abubakar Sani Maɗatai da Malam Mas'udu Hotoro suka wakilci al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɓangaren suna. To muna jin da yawa wa'yansu mutane suna fitowa suna bayani akan wai ba a yi masa adalci ba wajen zaɓar alƙali. Har na ji wani mai suna Sharif Shibli ko menene yana da'awar cewa ya kamata a ce alƙalai uku aka sa ko alƙali sama da ɗaya, kuma ya kamata a ce wato alƙalin a ɗauko shi daga kowane ɓangare. To abin da muke so shi wannan bawan Allah ya fahimta da sauran masu irin ra'ayinsa da tunaninsa shine, na ɗaya, duk duniya tsari na muƙabala ko munazara ko tattaunawa irin wannan ta ginu akan a samu mutum ɗaya wanda zai zama shi zai yi alƙalanci. Wancan karan da aka ce an ayyana mai girma Farfesa Shehu Galadanci, Allah ya ƙara masa lafiya, da mai girma ubanmu Farfesa Sani Zaharaddin su zama moderators, bai wai saɓa wa doka ko ƙa'ida ba, amma ka duba ka gani irin tsarin da ake yi na irin wannan munazarar. Misali, akan abin da ya shafi munazara ta addini, an yi munazara tsakanin Ahmad Deedat, Allah ya ji kansa da rahama, da wasu daga cikin fitattun fastoci na addinin Kirista. Za ka ga da yawa daga cikin masu yin alƙalancin, na ɗaya dai ba a sa sama da alƙali ɗaya, alƙali ɗaya ake sawa. Na biyu kuma, idan an tashi munazarar, za ka ga alƙalin ko dai ya fito daga ɓangaren musulmai kamar munazararsa da shi da Jimmy Swaggart, ko kuma ya fito daga ɓangaren Kiristoci. Wannan duka ba matsala ba ne. Abin da ake lura da shi shine dalilai da kuma ƙa'idoji da aka shimfiɗa waɗanda su ne za su hukunta tafiyar da munazarar. Wannan ta ɓangare ɗaya kenan. Kwanan nan an yi munazara tsakanin Sheikh Munqidh As-Saqqar, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda yake Rabitatul Alam Islami, tare da wancan ɓataccen Rashid Hamami ko Himami, wannan tsohon ɗan Maghrib, Morocco, da ya ridda ya koma Kiristanci. Wanda ya zama moderator ɗin, wanda ya zama alƙalin, shine Kirista ne, kuma ya fito ya faɗa ya ce Kirista ne. Kai ka sani a ransa ba zai so a ce Munqidh ne zai ci nasara ba, amma da yake akwai ƙa'ida da sharaɗai da aka shimfiɗa a farko, ya sa mu musulmai ba mu ji muna da wani haufi ba. Da mun ga an yi compromising ko an yi abin da ya ci karo da wato ainihin asalin sharaɗai da kuma dalilan ƙa'idojin da aka sa na munazara, to a nan ne muke da bakin da za mu fito mu yi magana mu ce ba a yi mana adalci ba. Sannan munazara ta addini ta gudana tsakanin wato mu ce kamar Ƙanatul Mustaqilla, tsakanin ɓangaren sunna da shi'a, wanda shi Hashimi kowa ya sani ba shi'i ba ne, kowa ya san sunni ne, amma ya tsaya a tsaka-tsakiya.
Ƙa'idojin munazarar su ne suke hukunta adalci ko rashin adalci. Da haka babu laifi don an ɗauko alƙali daga Ƙadiriya ko Tijjaniya ko ɗariƙa ko ba ruwanmu. Abin da ake so shine, shin ƙa'idar da aka saka akwai adalci a cikinta ko babu? Kuma duk wanda ya kalli abin da ya faru zai san cewa mutumin nan an masa ƙarshen adalci. Kai, bayan adalci ma har da karamci, an ba shi tsaro, an ba shi dukkan wata kariya, an karrama shi, an girmama shi. Wato na jima ina jinjina wa kwamishinan yaɗa, kwamishinan addini, Tahir Baba Impossible. A wannan gabar ya ci a yaba masa. Ba irin girmamawa da kai zuciya nesa, hatta lokacin da aka ba shi dama wato ya yi bayani, lokacin da aka ɗan samu gap nan, kowa ya ji bayaninsa a ciki, ya ƙara fito da ƙa'idar dole a mutunta wannan mutumin da aka kawo shi domin ya cancanci a mutunta shi. Kuma a lura a ji, ai wannan abin da shi ya nema a yi masa a matsayin adalci, a haɗa shi da malamai, gwamnati ta karɓa ta amsa. Kar fa a manta fa, yana cikin, wato yana ƙarƙashin dokar hana shi tsayar da maganganu akan abin da ya shafi addini da kuma huɗubobi da sauransu, wanda gwamnati ta yi haka ne saboda maslaharsa shi kankin kansa a karo na farko, domin kowa ya ga abin da ya faru, yanda aka fusata mutane da aka taɓa martaban Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mutane suka ɗunguma suka je gidan wanda aka tuhuma da taɓa martaba Annabi sallallahu alaihi, suka rushe gidan, wanda a cikin gidan akwai iyayensa, akwai waɗanda su ba su ji ba ba su gani ba. Kuma kowa ya sani tarin jama'ar da muke da su, wallahi akan an taɓa martaba Annabi sallallahu alaihi, mu ba za mu iya control ɗin jama'a ba, gwamnati ma ba za ta iya ba. Amma idan aka ji an tsaya ɗuf, to shi kansa samun rangwame ne gare shi da kuma samun tsaro a rayuwarsa. To amma muna ji fa yana fitowa ko yaransa suna fitowa suna ci gaba da yaɗa wannan ƙazamar da'awar tasa a social media. Amma duk da haka da aka zo wajen ba ma a bijiro da wannan maganar ba, sai aka taƙaita a iya abin da ya tara mu, wanda shine bijiro masa da waɗannan tambayoyin. Shi yana batun cewa wannan al'amari ne an shirya shi, a fahimtar sa haka nan kawai za a taho ba a shirya ba. Shi a tambaye shi, bai shirya ba? Waye masa inkari akan shirin nasa? Shiri wajibi ne, kuma mu muka kai ƙara, kuma ga abin da muka kai masa ƙara a kai, ƙorafi akan yana taɓa mutuncin Manzo Allah sallallahu alaihi. Gwamnati ta ce mana tana buƙatar dalili, muka kawo dalili, kuma dalilin nan aka yaɗa shi, shi ma ya ji, duniya ma ta ji, yaransa sun ji, sun yi maganganu a kai, sun gaza su samar da hujjoji da dalilai hatta a irin maganganun nasu ma da suka yi. Sa'an nan kuma aka ƙara gaya masa cewa akan wa'annan maganganun za a tattauna. Shi yanzu don Allah har ya gaza samun amsa da hujjar da zai iya bayarwa a wurin a wa'annan maganganun, sai bayan ya gama ya tafi kuma a ce ba a yi masa adalci ba. Sannan shi wannan Sharif da yake magana cewa wai alƙalin shi kowa ya sani ɗan Izala ne, kuma sannan ya faɗi waɗansu maganganu haka da ba su dace ba a fahimtar mu game da abin da ya shafi Professor Salisu Shehu. Mun ji mun yadda Professor Salisu Shehu ɗan Izala ne, amma don girman Allah, wane minti ya tauye wa Abdul Jabbar a cikin mintunan da ya kamata ya yi magana a cikinsu? Dukkan mintunan da aka tanadan masa, sai dai ma ya rage lokaci ya miƙo abin magana. Duniya duk ta gani. Yanzu fa an wuce lokacin da muka je wajensa, lokacin da Malam Alƙasim muka yi masa namu tsiyan a cikin gida. Mun yaɗa, duniya ta gani, sai ce mun daddatse. Kuma ya kasa fito da wanda ba a daddatse ɗin ba. Ƙarshe ya fito ya dinga murguɗa maganganu yana caccanjawa. To yanzu an wuce irin wannan lokacin. Duniya ce ta social media. Sannan kuma da farko mun damu da gwamnati ta ƙi yadda a yi live. Da mun damu kafin mu fahimci hikimar. Wallahi sai daga baya na ce gwanda da Allah ya sa gwamnati ba ta yi live ba. Domin mutane da suka dinga jin ƙazaman maganganun nan, domin wasu ba su iya kasa kunnensu su saurari waɗannan ƙazaman maganganun nasa ba. Sai a lokacin da aka sa. Yanzu da an bar abin live ana ji ana gani, wataƙila ba za ka rasa mutanen da ba su da nutsuwa ba da za su iya saɓawa doka, la'alla ko ba komai su tada hankalin mutane a wannan lokacin. Amma da aka bari sai da aka gama aka yaɗa, wato kaga wannan abu ya zama kenan an yi hikima a wajen yin haka. Sannan kuma duk wanda yake da'awar cewa ba a ba shi dama ya shigo da Waɗanda za su ɗaukan masa ba. Ai ba a ba mu dama mu shigo da waɗanda za su ɗauka mana. Gwamnati ita ta haɗa abin nan, kuma da ta haɗa abin nan karamci ta yi masa. Bayan adalcin ma aka ƙara aka yi masa karamci. Aka ba mu ƙa'idan mu zo da mutum 12. Jama'a, ku duba gamayyan malaman nan fa, wato wata rumfa ce ta samawa al'ummar musulmai, ba ma na Kano ba, gaba ɗaya, sama musu wani yanayi na kashe mugun tsatsauran ra'ayi na saɓani da kuma samar da wata hanya da za a iya taimakawa al'ummar musulmai, sawa'un ta fuskar addini kai tsaye ko ta fuskar agaji na rayuwa da sauransu, wanda a ciki akwai 'yan izalan irin mu kenan, a ciki akwai 'yan ɗariƙa, ɗariƙan ma akwai 'yan Ƙadiriya, akwai 'yan Tijjaniya. Idan ka ga yadda ake tafiyar da al'amuran a wannan ƙungiyar gamayyar nan, abin zai burge ka. Akwai dattawa masu shekaru da yawa, akwai matasa masu jini a jika, akwai professionals waɗanda suna da ƙwarewa a wasu ɓangarorin. Kuma muna da yawa, ɓangarorin nan namu suna da yawa. Yanzu ka ƙaddara akwai ɓangaren Izala, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce Dr. Pakistan yake shugabancinta. Akwai ɓangaren Izala wadda ta ɓangaren Sani Yahaya Jingir. Akwai ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya bisa jagorancinsu. La'alla su ma akwai matasan Tijjaniya wanda su ma suna da siyasarsu ta zartarwa da nishaɗat ɗinsu. Akwai ɓangaren Ƙadiriya. Sa'an nan idan ka ɗauka ita kanta Ƙadiriya, akwai gidan manya-manyan malamai da ana iya, wato akan mutunta su a basu wani jagoranci ko wani ɓangare. Sa'an nan idan ka koma, akwai ɓangaren Jama'at Tajdidil Islam. Sa'an nan ka koma, akwai Salafiyya, wanda aƙalla yanzu na lissafa maka sun kusa bakwai ko takwas. Amma gaba ɗaya ca aka ce gamayyan malaman nan su zo da iya mutum 12 kawai. Iya mutum 12, tare da cewa su ne masu tsiyan. Kuma ko da suka je, ba mutum ɗaya aka ce ya kai ba ƙara ba, ca aka ce gamayyar malamai ita ta kai ƙara. Ba mu yi inkari ba, ba mu ce dole kowa sai ya shiga ba. Mutanen da za su iya kara da Abdul Jabbar dubban mutane ne, suna da yawa, ba iya Malam Rabi'u da Malam Kabiru Bashir da Malam Mas'udu da Malam Maɗatai ba ne. Kuna tunanin duk Tijjaniya Malam Maɗatai ne kaɗai zai iya? Ko kuna tunanin duk Ƙadiriya Malam Mas'udu ne zai iya? Ko kuna tunanin duk Izala Malam Rabi'u ne zai iya? Ko kuna tunanin duk Salafiya Malam Kabiru ne kaɗai zai iya? Ai ba, akwai mutanen da duk za su iya da yawa, amma duba da a tsarin da hukuma ta yi, iya mutanen da aka ba mu iya su muka takaita a kansu. Kuma ba a yadda mu zo da ko mutum ɗaya cikin 'yan social media mu ba. Hatta wanda yake danna kasa kasa ɗin idan mun buƙata yana cikin mutum 12n da aka ba mu. Alabashi gwamnati ta gayyato observers. Abin da ake nufi da a gayyaci observers, masu ruwa da tsaki waɗanda za su sa ido. Kuma fa har izuwa yanzu fa shi Malam Salisu Shehu ya yi bayani ne a bisa amanar da aka ɗora masa ta ya kula da cewa kowa ya tsara lokacinsa, kuma ya bayyana ra'ayinsa game da abin da ya gudana, kuma ya kafa hujja da abin da ya gudana, kuma ya sa mutane su zama shaida. Yanzu shi kansa da ya yi wannan bayanin nasa na jiya a Talata, wanda aka saki a jiya Talata, yau ina maganan nan Laraba 14 ga wata, kuma 4 ga watan Zulhijja 1442. Ai da ya faɗi maganar, bai faɗi cewa a cikin kaset ɗin akwai inda aka goge ba. Da a ce ya faɗi akwai inda aka goge, watakila sai mu ce to shikenan, muna iya tuhumar gwamnati cewa an goge wani abu. Kuma ya faɗi menene aka goge ɗin, ya ce ai ba a faɗi daidai waje kaza da na ce kaza ba, ko da na amsa kaza, ko da na buɗe littafi kaza. Kaga bai faɗa ba. Ya kamata a kula a yi adalci. Sannan kuma duk da haka fa, duk ta ƙare, Malam Salisu Shehu shine ya alƙalanci ko ya zama moderator, ya kula da ya jagoranci ma za mu ce. Amma a gefe guda kuma akwai rapporteurs, masu rubutawa, waɗanda su ma kuma wasu alƙalai ne wanda za su yi rubutu su miƙa wa hukumar addini, Religious Affairs. Su ita ma Religious Affairs fa ba ita za ta yi hukunci ba, jama'a ku lura, ita ma rahoto za ta rubuta ta kai wa gwamnati. Ita ma gwamnatin ba wai gwamna ne zai zauna ya ce a yi masa kaza ba. Wannan rahoton.
Da wannan abin da Rafatuwa suka rubuta, da wannan abin da Malam Salisu Shehu ya faɗa, da abin da ya bayyana aka ji ƙarara a kunnuwa a rediyo, aka gani a talabijin, aka gani a social media, za a haɗa watakila da reaction na mutane da feedback da aka samu gaba ɗaya, za a tattara, sai kuma a kai a yi rubutu, kuma a kai shi inda za a gurfanar da shi a gaban kuliya. Shi kuma kuliya ba mahaukaci ba ne ba, sai dai kawai idan ya zama ƙarshe saboda an zo za a kare gaskiya, don haka duk wanda yake cikin hall ɗin abin tuhuma ne, duk wanda ya alƙalanci abin tuhuma ne, gwamnati abar tuhuma ce, kuliya ma abar tuhuma ce, sai ya zanto kawai wanda ba abin tuhuma ba shine Abdul Jabbar da kuma wanda duk ya tafi matafiyarsa. Jama'a, ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma ma muna ma tuhumar duk wani wanda yake fito yake kare Abdul Jabbar, ya fito ya faɗi a wani ɓangare yake. In har mutum ya isa, ka zo ka ce ni daga ɓangare kaza, aƙida ta kaza. Ni Abubakar Abdulsalam Gwale, a matsayina na Ahlus Sunna, a matsayina na ɗan Izala, ɗan garin Kano, ni na tabbatar da cewa an yi adalci kuma abu ya gudana yadda ya kamata ya gudana. Allah ya saka wa gwamnatin Kano da alkhairi, kuma Allah ya saka wa malaman da suka wakilce mu da alkhairi, kuma Ubangiji ya ci gaba da taimakon gaskiya. Kuma muna zuba ido mu ga me zai faru. Abin da muke so shine wanda duk zai fito ya soki lamirin abin nan, ya fito ya ce ni a matsayina na wane dan ɓangare kaza, ko a wani ɓangare kake ka faɗa, sai mutane su yi maka hukunci. Amma sai mutum ya fito ya ɓuya da wani abin da ba a sani ba, ko ba ma a gane da wani ɓangare ke ba, ungulu da kan zabo, ya ce kaza da kaza. Sannan duk tun da aka fara maganan nan, malaman nan namu, tun da kan Dr. Rabi'u zuwa kan Malam Kabiru, zuwa kan Malam Abubakar Maɗatai, zuwa kan Malam Mas'udu Hotoro, dukkansu in za su faɗi sunansa da ladabi, Malam Abdul, kai Malam Mas'udu ma ca yake cewa malamin, ba ma ya faɗa kama sunansa. Ban iya jin inda Malam Mas'udu Hotoro ya kama sunansa ba ma ya ce masa Malam Abdul Jabbar, malamin yake ce masa. Kuma sa'an nan tun da aka fara ba a taɓa shaksiyarsa ba, ba wata shaksiya tasa da aka taɓa. Sannan kuma shi wancan da ya yi bidiyo yake cewa wai a yanke masa hukunci ake ana ya tuba. To yanzu misali so yake malaman mu su fito suna cewa a kashe shi kai tsaye a wurin muƙabala. Ai mu ba mu ki a yau Abdul Jabbar ya fito ya ce jama'a, na gamsu da maganganun da ƙungiyar gamayyar malamai ta faɗa a matsayin kuskure, kuma na yadda na ɗauka, kuma na gamsu cewa insha Allahu zan gyara, kuma zan je in gyara waɗannan maganganun a cikin littattafai na. Kuma ya ku mabiyana da kuka karɓi wannan da'awa, ku sani ni ɗan adam ne, ajizi ne, tawili ne a zatona ina kan gaskiya. Ku yafe ni, ku gafarce ni, wannan matafiyar da na tafi a kanta ba daidai ba ce. Ku saurare ni a karatuttuka na gaba, kuma a littattafai na zan gyara ta kamar yadda aka yi min gyara, kuma ku gafarce ni. Sa'an nan kuma na barranta daga dukkan wani wanda ya doge akan wannan koyarwa. Wallahi in ya faɗa haka, in Allah ya duba zuciyarsa da ikhlasi, sai ya fuskanci karamci da adalcin da watakila shi da mu ɗin ma ba mu taɓa zato ba, kuma Allah ba zai taɓa taɓar da shi. Kuma mu shine abin da muke nufi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, burin ya shiga aljanna. Ba ma burin wani wanda ya ce la ilaha illallah ya shiga wuta. Wanda duk ya ce la ilaha illallah, burin mu Ubangiji Allah isa ya gane ya shiga aljanna. Allah ya sa ya yi aikin da la ilaha illallah ta kunsa domin ya shiga aljanna. Abin alfaharinmu ne a ce al'ummar Annabi sallallahu sun karu koda da mutum ɗaya ne. Ba abin alfaharinmu ne a ce mutum ya bi tawagar Iblis ba. Fatan mu Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana kusakuranmu, Allah ya sa ya gane. Masu kuma tuhuma a gwamnatin Kano ko kuma tuhumar tsarin da aka gudanar game da abin da ya shafi wannan munazara ko tsiye, to muna ba su shawara su ji tsoron Allah su daina. Masu neman suna a cikinsu su sani cewa wallahi babu abin da yake cikin shahara sai damuwa. A hana ka sakat, a hana ka hutawa, a hana ka lokacinka, a hana ka gudanar da rayuwarka a yanayi na ɗabi'a ta rayuwa. Kuma ba abin da shahara za ta gadar maka sai gururi. Ka bari in Allah ya kaddara maka, sai ya sanya ƙaunarka da soyayyarka da saninka a cikin zukatan mutane. Idan masu neman kuɗi kuma su sani cewa mata'ud duniya qalil. Mu ji tsoron Allah, mu tuba zuwa ga Allah, kada mu cika baki, kada mu dinga ƙoƙarin lalle sai mun murguɗa gaski, wato sai mun murguɗa Yanayi ya bi son ranmu, ba wai gaskiya ba. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku a musulunci, Almajiri Abubakar Abdulsalam Muhammad Abu Tariq Gwale, daga nan birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.